Wannan shiri na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Tsantsar Butulci wanda Aisha ‘'yan Baba ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Alhaji Kawu da abokinsa Sa'id suke tambayar Ikram me zai hana ta bada haɗin kai a yi aurensu da Alhaji Kawun nan kusa. Da take bada ansa da cewa ba komai bane, kawai ra'ayina ne, na fi so na kammala karatu na tukun sai na yi aure, ba don komai ba sai don nauye-nauyen da ke hawa kan matar aure. Ba zan so ya hau kaina ba ina hanyar makaranta ba, zan so a ce ina guri ɗaya zaune zai fi kyau a tunanina. Eh, ba za a ce ba haka ba, hakan yayi, kina da gaskiya, mun bi, kowa ya bi, ai ba za mu ƙi bin abin da kike so ba, sarauniyar mata. Duk suka murmusa. Alhaji Sa'id ya sake kada baki ya ce, to idan na ji wannan na gamsu, to magana auren fa ya kamata a ce ta ratsa ta gaban iyaye su furta su ce sun bayar, domin muna bukata, kuma ina ganin yin hakan ya fi ko? Ta ce wannan ba matsala ba ce, dama matsala guda Dr. Suleiman kuma baya ƙasan nan, don haka za mu iya tsara komai. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ban ɓoyo abokinka komai ba dangane da ni, usulina da dangina har ma nan da nake zaune, kila ya gutsura maka wani al'amarin ko ba duka ba. To yanzu za mu iya bin dangin mahaifina domin su suke da iko a kaina, duk da dai sun guje mu yanzu haka ba su san a wace duniya muke ba, muna raye ko mun mutu duk ba su sani ba, amma mu ai sai mu bi su domin naka naka ne. Haka ne, yanzu ya kika tsara yadda za a yi? Ina ganin yadda za a yi, kwatancen garin zan baku, duk yadda za a yi ku gano tushe na, sai ku je ku nemi su, suna nan a garin, ko dangin mahaifina ko na mahaifiyata duk suna nan gari guda, unguwa guda. Daidai nan ta yi shiru. Ya sake kada baki ya ce, ta yanzu ya kuma za a ƙara yi, ma'ana za ki ba mu kwatancen yanzu ne ko kuma ya za a yi? Duk yadda kuka tsara. A mu ko yanzu ma, amma ki haƙuri, kada ki ce wannan aboki ya fiye damu da yawa. Ina yi ne saboda samun natsuwar abokina da kwanciyar hankalin shi, saboda kin gan shi nan ya hana ni sakat, duk ya hana ni kwanciyar hankali. Idan ba zama matar shi kika yi ba, ba ni da sauran zaman lafiya. Murmushi kawai ta yi, ta shiga jeranta musu kwatancen. Ta gaya musu ƙauyen su, sunan mai garin Malam Yakubu, kuma mahaifin mahaifiyata ya yi suna sosai a garin. Da shi zan yi muku kwatance, saboda ko ba ku je gidan mai garin ba, tun daga tashar garin in har kuka ce gidan Alhaji Sama'ila mai robobi, don an san shi har baki da ke shiga garin, to shi ne mahaifin mahaifiyata. Ko can kuka je za su yi muku iso ga dangin mahaifiyata. Idan har kuka ce ku maneman auren Salma ‘yar gidan Zuwaira ne ta gidan nan ‘yar Alhaji Sama'ila mai robobi waɗanda suka bar gari tsawon shekaru 10 da suka shuɗe. Wannan bayani kaɗai ya isa su fahimce ku. Wannan shi ne a taƙaice. Alhaji Sa'id wanda ke ɗauke da biro da ɗan ƙaramin littafi a hannun shi yana rubutawa ya ɗago ya dube ta ya ce, mun gode Salma. Sai dai kada ki ce na faye hanzari da yawa, gobe fa za mu je. A ba wani abu, Allah kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin, mun gode. To, mutumin na kaji fa, sai kuma me? Ya faɗa sa'ilin da ya dubi Alhaji Kawu. A me kuma zan ce, ai ni kayi min komai sai sauraron tukuicinka. Da alamu ya faɗi ne domin su yi dariya, ai kuwa duk suka sa dariya. Tsawon awanni 3 suna hira, gabatowar magariba yasa suka yi sallama. Washe gari kamar yadda suka bari za su neman auren ta garin su, hakan aka yi. Bayan komawa su gida ba wanda suka tunkara da magana sai Malam Salisu kanan baban Alhaji Kawu. Duk suka shaida mishi komai har magana zuwan su gobe suka shaida mishi lokaci domin ya kasance cikin shiri. Karfe 12 na rana suka isa garin, kamar yadda ta kwatanta musu ba su sami matsala ba suka gano gidan. Babban gida ne, daga waje har cikin ginin bulo na zamani daga waje.
Sai dai tun daga waje zaka fuskanci mutanen da ke zaune a gidan ba su da wadata, saboda yadda waje da cikin gidan ya hargitse, ƙazantar da ke tattare da gidan kawai ta isa ka yadda da hakan. Namiji ɗaya suka samu cikin 'ya'yan gidan, Alhaji Ahmadu, yaya ne a gurin Zuwaira mahaifiyar Salma, kamar yadda ya tabbatar musu yana zaune a gidan da iyalan shi su biyu da yaran shi da kuma ƙannen shi mata zaurawa da ƙannen shi biyu masu aure da matansu, sai wasu marasa aure. Duk suna zaune a gidan ne tun bayan rasuwar mahaifinsu. Ba su raba gado ba sai daga baya, kasancewar suna ganin dukkaninsu ‘ya'yan mace guda ne. Daga baya ne da rigima ta dinga tashi a tsakaninsu suka sayar da gidan. Ƙanin mahaifiyarsu ne ya saya, dalili kenan da ya ba su damar ci gaba da zama a gidan, domin ya ce su yi ta zama har Allah ya hore wa kowa. Alhaji Ahmadu dama shine babban ɗa a gurin marigayi Alhaji Ismail mai robobi. Duk ya fahimce su daga irin bayanan da suka yi mishi, ya gano sare maneman auren ɗiyar ‘yar uwarshi ce Zuwaira, wadda ya kiwo matsananciyar ƙiyayya. To, bai bari sun ja ta da nisa da shi ba, ya ce, yanzu ai sai dai a yi muku kwatancen inda za ku samu dangin mahaifin yarinyar, domin su suka bi dacewa da wannan al'amari. Lamari guda kenan da ya so maɗaurewa Malam Salisu kai. Alhaji Sa'id da Alhaji Kawu kuwa ba su yi mamakin kalaman da suka dinga fitowa daga bakin shi ba, domin sun san komi na ƙiyayyar da ke tsakanin mahaifiyar Salma da ‘yan uwanta. Don haka ba su yi wata wata ba suka nemi ya ba su kwatancin inda za su sami dangin mahaifinta. Malam Iro shi suka iske a ƙofar gida da casbi a hannun shi yana ja da ‘yan yara gaban shi sun kewaye shi. Jibgegiyar motar su ta tsaya, duk sai kallo ya koma kan motar. Har matan aure da cikin gida da yaran su suka gutsura musu zuwan motar. Yaran da ke zaune gaban Malam Iro su ma tuni suka ruga cikin gida domin gutsura wa iyayensu mata abin da ke faruwa. Lokaci guda suka fita suka iske Malam Iro har buzun shi, bayan sun gaisa suka shaida mishi abin da ke tafe da su. Ya farin ciki da samun labari, don haka bai yi wata wata ba ya yi musu iso cikin zauri, ya sanya aka damo musu fura da ruwa aka kawo musu. Suna nan zaune suna hira jefi-jefi, mafi akasarin hirar tasu akan ƙauyen ne, su nemi shi ‘yan tambayoyi yana ba su amsa na shuɗewar ‘yan daƙiƙu kafin ya ce, na yi farin cikin ganinku, addu'a ta kenan a kullum Allah ya haɗa ni da yaran ɗan uwana Ali domin na nemi gafararsu bisa abin da ya wakana baya. Muna masu nadama, lalle ina mai nadamar abubuwan da suka wakana a baya. Ni ne babba a cikinsu, ni mahaifanmu suka so mu samu, shi kuma Ali shi kaɗai ne a cikin mahaifiyar shi daban, shi ne ɗan uba a cikinmu. Hakika shi ɗan ya samu nasarar shiga tsakaninmu da shi tun yana yaro, ba mu ƙaunar mu buɗe ido mu gan shi, duk wata tsana da ƙiyayya mun ɗora mishi tun na raye har lokacin da ta koma ga Ubangijinta. Mun zalunci Ali, mun cuce shi, mun zalunce shi, mun zalunce shi. Nanata yana mai kuka da nadamar abubuwan da suka shuɗe. Duk jikin shi sanyi. To duk sun zuba mishi ido suna ba shi baki akan yayi haƙuri yayi shiru, ba kuka zai yi ba tunda ya so shi ya farga har yayi nadama. Ya ci gaba, na so a ce dan uwana Ali zan roƙa gafara irin zaluncin da muka yi mishi ni da ƴan uwana, to amma ba hali, mutuwa ta ɗauke Ali, Allah ya ji kanshi ya kai rahama kabarin shi. Ya ci gaba, amma na yi farin ciki matuƙa da Allah zai nuna min wannan lokaci tun ina raye da nemi gafarar iyalin Ali na miƙa musu haƙƙinsu na gadon mahaifinsu. Hakika Allah ya karɓi addu'a ta domin ganin ku nuni da addu'a ta karɓi. Hakika ganin ku rahama ne ga rayuwata duniya da lahira, domin kun zamo sila ta sauƙi nauyin da ke kai. Ina mai murna da farin ciki, a shirye nake da na fuskanci iyalin Ali domin neman ni da ƴan uwana, saboda yanzu mu uku marka rage rayi, ni da ƴan uwana mata biyu, mazan duk Allah ya karɓi rayuwarsu. Na su da gutsira musu irin matsanancin halin da suka fada tun bayan muguwar rayuwar da suka jefa iyalan Ali da ma su daga cikin dangi da suka yi hakorarsu da suka yi.
Cike yake nuna matuƙar nadamarsu da zaƙonsu na son ganin iyalan Ali domin gaggauta neman afuwarsu. Kwantar mishi da hankali suka shiga yi kafin kuma daga bisani su shiga buƙatar su, ma'ana abin da ya kawo su. Ya farin ciki da jin al'amarin da ke tafe da su. Har ya ɗauka masa alkawarin zama da ragowar ‘yan uwan mahaifinta da suka rage domin tattaunawa akan al'amarin da suka zo da shi kafin daga bisani su gana da mahaifiyar yarinyar da ita yarinyar. To duk sun gamsu da kalaman shi, da haka suka yi sallama da shi akan za su domin tafiya da su su sada su ga iyalin ɗan uwansu, har ma tattaunawar da za ta gudana tsakaninsu dangane da neman izinin auren Salma da suke. Karfe 6 na yammaci a gida ta yi musu, don haka bai sami natsuwa ba sai bayan sallar isha'i ya kira ta a waya yake shaida mata dukkan abin da ya faru tsakaninsu da yayan mahaifinta Malam Iro. Ta yi farin ciki ƙwarai da jin batun dangin mahaifinta suna neman su ruwa a jallo, har ma sun kagautu su zo inda suke. Lamarin ya mata daɗi domin ta san a yadda suka yi nadaman nan ba za su taɓa matsa mata ba, za su yi abin take so, dole su bi ra'ayinta, musamman yadda take jin auren nan da za ta yi shine dawaman muradinta na hutu da shimfiɗa rayuwar jin daɗi, farin ciki madawwami da ɗorewar hutu, musamman yadda ta yadda auren Alhaji Kawu wani bigire ne na yaɗuwar ɗorewar rayuwar hutunta da daddaɗaci mata tsadaddu. To bayan shuɗewar kwanaki 7 suka shirya komawa ƙauyen su Salma. Alhaji Salisu ne da aminin shi Malam Rabi'u sai Alhaji Sa'id su uku suka tafi har da dukiya aure idan an daidaita komai su miƙa. Fita wuri suka yi, don haka ƙarfe 11 a ƙauyen ta yi musu. Suna nan zaune Malam Iro ya saka ta kira mishi ‘yan uwan shi mata da ke gidan mazajensu kusa da su cikin ƙauyen, ya kuma sa aka kira Malam Hashimu, ɗan uwa ne ga mahaifiyar Ali, baba kuma a gurin su Salma. Ya gabatar da su a gurin su, duk suka yi hamdala da sanya albarka akan al'amarin da suka zo da shi na batun auren Salma. Ba su ja da nisa ba suka ɗungumo zuwa Kano. Malam Iro da Malam Hashimu kamar yadda suka bari akan cewar idan har sun dawo za su yi mishi jagora zuwa cikin Kano domin yin tozali da iyalin ɗan uwan shi marigayi Ali. To misalin ƙarfe 3 na yammaci suka isa gidan. Ta san da zuwan su, don haka duk wani tanadi na taryarsu ta yi musu har innata ta sanar da ita. Duk abin da take tana sanar da inna, duk da cewar innan ba ta goyon bayanta daidai da na saƙon guda, haka kuma ba ta gaya mata ta ji. Don haka ta tattara ta zuba mata ido, dukkan abin da ta ga dama shi take aikatawa. Tarya dai kam sun shata cikin daddaɗaci ma managarta tsadaddu. Malam Iro da Malam Hashim duk sun yi mamakin yadda suka sami iyalin Malam Ali cikin wadata. Bayan sun ci daga taskar Salma sun sha sun sami natsuwa ne Malam Hashim ya ce, ya kamata mu soma da abin da ya kawo mu domin mu sallami baƙinmu. Zuwaira gare ki kafin na dawo ga jikatawa, ina fatan kin san makasudin abin da ke tafe da mu game da auren jikata Salamatu. E, ta gaya min, amma ban amince ba kawu. Ba da yawuna ba ta haɗa wannan al'amari, ba kuma na goyon bayan wannan al'amari saboda hujjoji na ƙwarara. Me yake ciki, menene hujjojin naki yata? Eto, na so a ce kun so mu tambaya ta halin da muka tsinci kanmu lokacin da muka rabu da ku zuwa wannan lokaci da kuka iske mu. E, shi ke ranmu yata, sai dai yanzu ganin bakin nan namu da ke zaure suna jiran jin ta bakinmu. Saboda wannan dalili ki takaita wajen sanar da mu hujjojin naki. To a taƙaice ta dan gutsura musu labarin Dr. Suleiman da irin agajin da ya baiwa rayuwarsu tun sa'ilin da Allah ya haɗa su har kawo yanzu da suke ƙarƙashin inuwar shi, da nuna sha'awar auren Salma da ya yi har ma da alƙawarin da ta ɗauka na bashe ita. Sun sha mamaki daga irin labarin da ta gutsura musu na bawan Allah Dr. Suleiman. Har yanzu da sauran bayan Allah irin haka a duniyan nan? Abin da suka yi ta nanaci cikin zuciyarsu kenan har ta kai su da yin shiru na ‘yan daƙiƙu kafin Malam Hashim ya ci gaba da magana. Eh, lalle wannan al'amari abun a duba ne, amma wani hanzari ba gudu ba.
Ya kamata mu sanya yarinya a ciki, mu nusar da ita, kana kuma mu ji daga bakinta kafin mu ce mun yanke mata hukunci ko? Domin ba mu za mu yi mata zaman auren ba, dole muna buƙatar haɗin kanta da yardarta kafin a ce mun tsayar da matsaya. Ko za ki mata iso? Tana cika ai, bari na kira ta. Duk sun zauna, Malam Hafshi ne ya sake yin magana. Jikata, akan magana aurenki ne, kin dai san komai. To mun yi wa mahaifiyarki magana ta wanda kika tura mana. To ita kuma sai yanzu muke jin wani al'amarin daga bakinta na bawan Allah nan da ya taimaka wa rayuwarku. To muna magana ne a kan shi, mahaifiyarki ta ce shi ta amince ya aure ki domin ma tuntuni ta baki shi, kin kuma san da wannan a ƙasa, amma kika turo mana wani. Me dalilin ki na yin haka jikata? Za mu so ji. Ta yi shiru na shuɗewar 'yan daƙiƙu kafin ta ce, na san komai a kan magana Dr. Suleiman, na kuma sake magana Alhaji Kawu. Na yi haka ne saboda yadda da na yi Alhaji Kawu shine zai iya min riko irin wanda nake so. Ma'ana shine mai arzikin da zai iya ɗaukar nauyin buƙatuna baki ɗaya. Daidai nan ta ja ta yi shiru. Wannan ita ce hujjar ki? Ta yi shiru. To mahaifiyarki ga abin da ta ce, kuma ya kamata ke ma ki duba irin alheran da suka dinga gudana a tsakaninku. Bai kamata a ce ya nemi wani abu ya rasa a gurinku ba. Duk abin da ya faru da wanda ke faruwa a kan idon ki yake gudana. Ni ina ganin ki duba hujjarki ba mai ƙarfi ba ce da za a yi amfani da ita ba. Ina ganin idan zai yi ki bi umarnin mahaifiyarki, ki faranta mata wajen aikata abin take so. Kada mu kai da nisa saboda bayan Allah da ke tsumayen mu yanzu yaya, kin amince da auren Dr. Suleiman kamar yadda mahaifiyarki ke fata? Kawo ta furta, ta kuma ja ta yi shiru, shiɗuwar mintuna ta gaza cewa komai. Ke muke sauraro ‘yata. Nan ma shiru bata ce komai ba. Ba za ki magana ba, to ko baki amincewa auren shi ba? Daga kai ta yi da sauri, ya ƙara da cewa, su da suka kawo dukiya aure yanzu su kika amincewa a karɓa? Nan ma daga kai ta yi da sauri ya ce, to kin ga fa Zuwaira, shi yasa na ce mu nemi jin ta bakinta kafin a ce mun yanke hukunci, saboda shi lamari na aure ba a yi mishi garaje, dole kuma ana buƙatar tattaunawa ta tsakanin masu zaman domin samun amincewa da yardar su. Ba daidai ba ne mu ɗauke ta mu danƙa ta ga hannun da bata aminta da shi ba, ba soyayya da ƙaunar juna a tsakaninsu. Don haka ki yi haƙuri Zuwaira, mu ba ta dama mu yi mata uzuri, saboda duk cikinmu ba mu yi mata zaman. Ita za ta yi abunta, saboda haka bai kamata a ce lallai sai zaman da ake so za ta yi ba. Ya dinga nusarta daban baki har ta yi shiru bata tanka ba, sai dai abun na ranta yana kuma matuƙar damunta. Ya za ta yi da Dr. Suleiman, da wani ido za ta dube shi da mahaifiyar shi, ‘yan uwan shi da dangin shi, in har suka ji wannan batu da wani suna za su kira su, butulu? To, Dr. Suleiman na kiran Salma a waya akalla kullum sai ya kira ta domin jin lafiyarta, amma bata taɓa nuna mishi wani abu da ya shiga tsakanin soyayya su ba, duk wadda cewar ta tsame kanta daga cikin hidindimu masu yawa da ya saba yi mata. Sai dai bai iske kunnuwan shi ba, domin komi na bukatunsu, ɗawainiya da wahalhalunsu ya danka su ne ga hannun ɗan uwan shi Kabir, don haka san bai san abin da ke wakana a gida Najeriya ba. A ɓangaren inna kuwa ta rasa mafita, kullum cikin damuwa take da abin kunya da ɗiyarta za ta janyo mata, abin magana, abin Allah wadai. Tsawon shuɗewar kwanaki da dama tana tunani da laluban mafita kafin tunaninta ya karkata ga Hajiya mahaifiyar Dr. Suleiman. Tunaninta ya tsaya akan ta je ta warwarewa Hajiya duk abin da ke faruwa, duk wadda ta san labarin ba zai yi wa Hajiya daɗi ba, amma ya kamata ta ji daga bakinta ta kuma sanar da ita da wuri. Da yammacin Laraba ta shirya zuwa gidan. Ita kaɗai ta samu a cikin gidan sai yadda cijuwa Jummai mai kula mata da hidimar gida da ke ta aikace-aikacenta. Bayan sun gaisa ta shige can falo inda Hajiya ke zaune.
Hajiya ta munna da ganin Inna, dama tana da niyyar zuwa ta same ta, ko da bata zo ba a cikin 'yan kwanakin da za su zo, sai kuma gashi ta zo. Bayan sun gaisa, Inna ta kaɗa baki ta ce, in ce ko lafiya? A lafiya lau, dama magana Suleiman ce da Salman nake so mu sake ƙarfafa ta, saboda dangin mahaifin shi suna so su shigo ciki, to ba na so su shigo ba tare da mun sake fuskantar juna ba ni da ke. Shine dalilin zuwa na gidanki a kusa, to sai kuma gashi kin zo. Yanzu ya me ake ciki? Domin rana ito suke so su kawo dukiya aure da saka lokacin aure baki ɗaya, da zarar ya dawo sai a sha biki kamar yadda ya tsara. Inna wacce tuni jikinta ya sanyi ta kuma karya da al'amarin, ta kaɗa baki ta ce, na zo ne akan al'amarin. Hajiya, ban san da wani kalmomi zan yi amfani wajen bayyana miki wannan mugun labarin da ke tafe da ni ba. Me ya faru? An yi wani abu ne ko wani abu ya faru ga rayuwar Salman ne? Da ya saurin katse ta. Eh to kusan haka Hajiya, ban san da wace kalma zan yi amfani wajen shaida miki ba Hajiya. Tuni kuka ya ƙwace mata. Kuka Zuwaira, menene shi wannan al'amarin? Maza sanar da ni. Cikin kuka ta shaida mata dukkan abin da ya faru tsakaninta da ɗiyarta har kawo shigar dangin ubanta da ma dukiya aurensu da suka karɓa. Hakika Hajiya ta ji mummunan labari yadda gabanta mummunar faɗuwa adadin tashin hankalinta. Tasbihi take da jeranta addu'o'i domin samun natsuwar zuciyarta. Ba komai ba ne ya sanya ta gigicewa ba illa irin sanda ta san ɗan tana yi wa Salma, yadda yake damunta da maganar ta kafin ya tafi har kawo yanzu da duk sa'ilin da suka yi waya da ita sai ya yi mata maganarta. Yanzu ya Suleiman zai ji idan aka ji yadda shi wannan mummunan labari? Lalle ran shi zai yi ɗaci, hankalinsa zai tashi. Ya za ta yi da halin da zai faɗa? Menene mafita? Tunanin da ya so mazuwar mata kenan bayan ta samu ‘'yan natsuwa kafin ta sake duban Inna wadda ke cikin wani mawayacin hali. Hakika al'amarin ya girgiza ta matuƙa, dalili kenan da yasa ba za ta zarge ta ba, dole za ta yi mata uzuri, ta santa mace ce mai godiya da yabawa da dukkan alherai, ta san mai mata. Hakika yadda ta ɗauki Suleiman kamar ɗa da uban shi, bawa da uban gidan shi, ba za ta taɓa sake cikin abin da zai taɓa rayuwar shi ba. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamun nan nake cewa assalamu alaikum.
Kun saurari shirin Rai Dangin Goro, shirin da